Sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin mummunan rahoton irin yadda 'yan bindiga suka kashe wasu Fulani masu kiwon shanu, tare kuma da yin awon gaba da shanukai aƙalla sama da shanukai 1000 a nan jihar ta Kaduna. Za ku ji yadda 'yan bindigan suka kore sama da shanu 1000 a wani ƙauyen Bishine da ke maƙwabtaka da ƙauye na Azara. Mafarauta sun yi nasarar karɓo shanun da ɓarayin dajin suka sata, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Haka zalika za ku ƙara jin kuma irin yadda 'yan bindiga suka ƙara salwantar da rayukan suka kashe mutane da dama a jihar ta Benue. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga jihar ta Kaduna. Wasu 'yan bindiga sun harbe wasu 'yan uwan juna biyu da aka bayyana sunayensu da Halilu Shitu da kuma Muhammad Shitu a ƙauyen Azara da ke jihar ta Kaduna. 'Yan bindigar sun kuma yi awon gaba da shanu sama da 1000 a ƙauyen Bishine da ke makwabtaka da ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar ta Kaduna. Majiyarmu ta samo labarin cewa an kuma harbe wani mutum da ba a tantance ba a yayin harin. Wani mazaunin garin Azara mai suna Yahuza, wanda gidan jaridar Daily Trust ta tattauna da shi a ranar Lahadi, ya ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Barayin sun harbe masu aikin gawayi. Ya ce 'yan fashin bayan sun harbe 'yan uwan gonakinsu da ke Azara a lokacin da suke aikin gawayi, sai suka tafi Bishini suka yi awon gaba da shanu sama da guda 1000 bayan sun harbe wani ɗan ƙauyen. An tuntuɓi sarkin Hausawan Azara, wato Ibrahim Isa, amma bai samu amsa kiran waya ba, sai dai wani na kusa da sarkin da ya so a sakaye sunansa ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aikar. Mutumin ya ƙara da cewa sai da safiyar ranar Lahadi ne aka samu damar ɗauko gawarwakin gami da yi musu sallah kamar yadda addini ya tanadar. A safiyar yau Lahadi ne aka ɗauko gawarwakin 'yan uwan biyu daga gona, kuma a yanzu da nake magana da ku ana shirin binne gawarwakin su. Ya ci gaba da cewa mafarauta sun samu nasarar ƙwato shanun da aka sace, kuma suna cikin daji inda suke jiran jami'an tsaro domin su miƙa musu shanun. Shugaban ƙauyen Bishini, wadda ake kira da suna Zamani Dogon Yaro, wanda shi ma ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, ya ce 'yan bindiga sun yi awon gaba da shanu sama da guda 1,500. Ya ce amma cikin hukuncin Allah an ƙwato shanun, sai dai ya ce sun rasa mutum ɗaya a yayin harin. Ya kuma ce shanun na wani Alhaji Hashimu ne. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato DSP Muhammad Jalige, zuwa yanzu bai tabbatar da faruwar lamarin ba saboda bai amsa kiran da aka yi masa ba. Don ba ku manta ba, a wani labarinmu na baya mun kawo muku cewa 'yan bindiga sun yi alkawarin ci gaba da kai hari muddin ba a biya musu buƙatar su ba. 'Yan bindigan sun nemi a janye sojoji daga garin Birnin Magaji da ke jihar Zamfara mai fama da ayyukan 'yan ta'adda. Haka zalika kuma a can jihar ta Zamfara, al'ummar da ke ƙauyen Birnin Magaji sun shiga wani mawuyacin hali sakamakon irin yadda 'yan bindiga suka hana sakat akan matuƙar idan ba a janye jami'an tsaron da suke wannan yankin ba. A garin Birnin Magaji da ke jihar Zamfara, 'yan ta'adda sun sha alwashin ci gaba da kaiwa mutane hari har sai an janye sojojin da aka zuba. Wasu mazauna Birnin Magaji sun shaidawa gidan jaridar Premium Times cewa miyagun 'yan bindigan da suke addabansu sun ce dole sai sojoji sun bar yankin nasu. An daɗe ana fama da kashe-kashen satar dabbobi da garkuwa da mutane a jihar ta Zamfara. Gidan jarida ta tattauna da wasu daga cikin mazauna ƙauyukan Mazauda, Nasarawa, Mai Layi da Gidan Kane, inda aka hallaka mutane 16 a 'yan kwanakin nan. An kashe mutane uku a ƙauyukan. Wani bawan Allah daga gidansa yake ƙauyen Gidan Kane ya ce 'yan bindiga sun kai munanan hari a garuruwa uku a daren Litinin ɗin nan da ta gabata. Sun kashe mutane biyu a Tunkuda, biyu a Mashayo da mutum huɗu a Mazauda. Sun riƙa bin ƙauye-ƙauye suna addabar al'umma. A ranar Litinin sun kai hari a ƙauyen Maituri, sun hallaka wasu mutane uku. Ƙauyukan nan duk suna ƙarƙashin mazaɓar Gusami Hayi ne. Majiyar ta ce a yammacin Lahadi ne aka shiga tungar Ɗanjuma da Kiri Fada, aka kai wa bayan Allah hari a lokacin da suke kammala sallah a masallaci. Sai dai kuma 'yan bindigan sun fi bada mummunan sharaɗi a Zauda, wani mutum ya ce 'yan ta'adda sun faɗa musu sai an janye sojoji za su samu sauƙi. Yawan sojoji da ke yankin ya inganta tsaro a halin yanzu. An jibge sojojin ne a ƙauyen Kara Zube, amma mutanen garuruwan sun ce da an kira jami'an tsaro suke kawo ɗauki idan 'yan bindiga na shirin kai musu hari. Blueprint ta ce wasu da ke zama a gidan Kane sun ce sojoji sun matsa wa 'yan ta'adda lamba, don haka sun ce dole su bar yankin ko su riga auka musu. Muhammad Shehu, wanda shine kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara, bai amsa wayar salular da aka tuntuɓe shi ba. Rundunar 'yan bindiga dai sun jima suna addabar al'umma da kuma jefa dubbannin al'umma cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duba da yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka ba tare da tausayawa al'umma ba. Hakan ya sa dubbannin al'umma su ma dai suke cikin wani mawuyacin hali tare da ƙara kira ga jami'an tsaro da a taimaka a kawo musu ɗauki irin mummunar yanayin da maharan suka jefa su a ciki. Tabbas jihar Kaduna dai tana ɗaya daga cikin jihohin Arewa da suke fama da matsanancin kai hare-haren 'yan bindiga, musamman ma dai ƙaramar hukumar Birnin Gwari, irin yadda mahara sun jima dai suna addabar wannan yankuna. Haka zalika dai a jihar ta Zamfara mahara sun jima su a nan ma dai suna cin karnukan su babu babbaka tare da illata al'umma da kuma kai hare-hare babu gaira babu dalili. Duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi, wasu mazauna yankuna a jihar ta Zamfara sun ce cewa tabbas jami'an tsaro suna matuƙar bakin ƙoƙarin su domin dawo da zaman lafiya a yankunan su. Sai dai wasu yankunan kuma sun ce cewa dai suna ci gaba da fama ne da matsalar taɓarɓarewar irin hare-haren da 'yan bindiga ke kai musu. Hakan yana hana su gudanar da noma cikin kwanciyar hankali. Kazalika dai a can jihar Kaduna ma dai ƙaramar hukumar ƙauyukan da suke ƙaramar hukumar Birnin Gwari sun bayyana irin yadda mahara ke hana su sakat gurin yin nomammaki. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, musamman a irin hanyoyin da kuke ganin ya dace a bi domin kawo zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen 'yan fashin daji. Da alwashin da gwamnatin APC ta yi, wato ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar nata wato Muhammadu Buhari, na tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen tashin tashina da ke fama a ƙasar ta Najeriya. Amma kuma sai gashi za a hand over ga sabon shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu. Amma dai a wasu yankunan da ce masha Allah domin an samu sauƙin hare-hare, sai dai kuma wasu yankunan dai har yanzu dai suna ci gaba ne da fama da harare tare da wasu dubbannin al'umma kuma har yanzu suna nan a hannun mahara 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane. A sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin hanyoyin da kuke tunanin ya dace a bi domin tabbatar da zaman lafiya a wasu yankuna a sassan ƙasar ta Najeriya baki.